Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci kamar yadda muka saba kawo fassarori a wannan channel mai albarka. Yau ina ɗauke da fassarar mafarki da iyaye wadda ke da muhimmanci ga ɗa ya yi, ya ga ya yi mafarki da mahaifansa. To mafarkin yana da matuƙar fa'ida sosai ga ɗan da ya mafarki da mahaifansa, musamman ma idan suka kasance musulmai. Yana da kyau ‘yan uwa su san wannan mafarki, duk da cewa da dama akan yi tambaya wasu su ga sun yi mafarki da mahaifansu ko da suna raye ko ba sa raye. Mafarkin yana da matuƙar fa'ida kamar yadda zan yi bayaninsa a cikin wannan bidiyo zuwa ƙarshensa. Idan ɗa ya mafarki da mahaifinsa yana mai yarda da shi da ladabi, sa'annan kuma da karɓuwa a cikin mafarkinsa. Ma'ana sai ka kwanta kai mafarki mahaifinka yana yarda da kai a cikin mafarkinsa da annashuwa da farin ciki. Wannan mafarki yana nuna yardan Ubangiji Maɗaukaki a gare ka. Sa'annan kuma za ka samu farin ciki da alkhairi da arziki a rayuwanka. Amma idan ɗa ya mafarki da ubansa yana fushi ko ɓacin rai da shi, to mafarkin na nuna faɗakarwa ce a gare shi akan wani haɗari da yake kai. Amma idan ka gan shi a cikin yalwa da walwala da farin ciki da Amma idan ka gan shi a cikin yalwa da walwala da farin ciki, to bishara ne ga wani alkhairi da zai same ka. Amma kuwa idan ka yi mafarki da shi yana fushi da kai, to mafarkin yana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ne ke fushi da kai. Idan kuwa mahaifinka ya umarce ka da ka aikata wani abu a cikin mafarkinka, to lalle ka yi ƙoƙari ka ga ka zartar da abin. Haka kuma idan ka ga mahaifinka a cikin mafarkinka ya hane ka wani al'amari ko wani abu da ka sa a gaba sai ka yi mafarki da shi, ya hana ka ka aikata wannan abun, matuƙar ba bautan Ubangiji ba ne, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka ga ka nisanci wannan abun. Sa'an nan mutuwan mahaifiya a cikin mafarki yana nunawa wannan ɗan zai samu dukiya ta inda baya zato. Ma'ana mutum sai mafarki mahaifiyarsa ta rasu. To wannan mafarki yana nunawa zai samu dukiya ta inda baya zato. Idan kuma kana cikin hali na tafiya sai kai mafarki da mahaifiyarka ta rasu, to mafarkin yana nunawa za ka komo gida lafiya. Hakanan idan ɗa yana cikin hali na rashin lafiya sai mafarki da mahaifiyarsa ta rasu, to mafarkin yana nunawa zai samu sauƙi a cikin wannan rashin lafiya nashi. Hakanan idan ɗa ya ga mahaifinsa ya ɗaga ginin wani gida haka, sai ya ga ya tare ya koma wannan gidan, to mafarkin nasa yana nunawa aikace-aikacensa ne ya kusa cikawa. Mafarki da iyaye alkhairi ne kuma bishara ne ga 'ya'ya na gari masu biyayya ga iyayensu. Sa'annan gargaɗi ne ga waɗansu 'ya'yan wadda suke saɓa wa iyayensu. ‘Yan uwa, sai a subscribing wannan channel domin samun sirruka da fassarori na mafarkai.